Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da kasancewa da Arewa Teach. Yau za mu gabatar da bidiyo akan yadda ake downloading ko in ce ɗauko a bidiyo daga Facebook. Wato sau tari za ka samu mutum yana so ya ɗauko bidiyo a Facebook wanda ya mishi, amma saboda rashin sanin yadda zai ɗauko, dole sai dai ya haƙura ko ya saving ɗin shi a Facebook page ɗin shi ko menu ɗinsa. A yau cikin wannan bidiyo za mu yi bayanin yadda za ka ɗauko bidiyo a Facebook. Kafin zuwa nan, mu kalli wannan bidiyon.
Domin kasancewa da Arewa Teach a kowane lokaci, kada a manta a taɓa alamar subscribe, domin shine zai baka damar samun dukkan bidiyon mu a kowane lokaci da muka yi uploading. Kada a manta kuma a taɓa ƙararrawar sanarwa, domin shine zai dinga alerting ɗinka a kowane lokaci da aka yi uploading na bidiyo. Kada a manta a danna like domin ba mu ƙwarin gwiwa wajen gabatar da shirye-shirye. Mun gode, a kasance da Arewa Teach a kowane lokaci.
Bari mu je mu gabatar da tutorial ɗin kai tsaye. Da farko ka fara zuwa Facebook naka, wato kaman wannan kenan. Yanzu misali da akwai bidiyo a nan wanda ya mun, wanda nake son ɗauko shi, kuma na rasa hanyar da zan ɗauko shi. Misali kaman wannan na BBC Hausan, ina son ɗauko shi. To a nan wajen babu wajen da zai bani dama domin ɗauko wannan bidiyon. Daga saving sai hide post, sai kuma wasu abubuwa wanda suke da alaƙa da posting ɗin. So a cikin wannan bidiyo za mu yi bayanin yadda za ka ɗauko wannan bidiyo insha Allah. Da farko ka je Play Store na wayanka kamar yadda yake a nan. Bayan ka je Play Store na wayanka, sai ka taɓa wajen searching, sai ka rubuta FB Videos Downloader kamar yadda yake a nan wajen, kamar yadda yake a nan, sai ka yi searching na shi. Bayan ka yi searching, za ka ga ya buɗe ma mabambantan application. So ni ya kasance na amfani da wannan application ɗin, to ya danganta ga ku, za ku iya zaɓen wanda kuke so. So amma ni dai da wannan nake amfani kuma da shi na gwada, ban sani ba yana da bambanci da sauran ko duk hanya ɗaya ne. So bayan ka ɗauko shi kamar yadda yake a nan wajen, ka ɗauko shi, sai ka zo kan bidiyon da kake so ka ɗauko ɗin. Misali bari mu koma Facebook ɗin. Misali wannan bidiyon nake son ɗauko, to sai na taɓa wajen nan, wajen wannan dot dot guda ukun, ka taɓa shi ya nuno ma nan wajen. Daga nan sai ka yi selecting na ka yi copy na link kamar yadda na yi hakan nan. Wanda in ka yi copy na link, sai ka yo da baya, sai ka zo ka shiga application ɗin na wanda ka ɗauko a Play Store kamar wannan kenan. In ya buɗe ma, zai baka dama wajen shigar da wannan URL da aka kwafo ko wannan link ɗin da ka kwafo, sai ka yi pasting ɗin shi a nan kamar haka. Wannan kai pasting ɗin shi, sai ka taɓa downloading kamar yadda na taɓa. Daga nan wajen za ka ga yana running, wanda shi yake nuna cewa yana ƙoƙarin ya gano bidiyon da aka sa aka kwafo link ɗin nashi. Sai ka taɓa continue, gashi ya fara downloading direct, gashi yana zuwa. Wanda in ya gama zuwa, za ka iya buɗe shi ka gan shi a kan wayarka, ko da misali baka hau Facebook ɗinka ba. Saɓanin wancan wanda in kai saving dole sai ka hau kan Facebook ɗin kafin ka gan shi. Sannan kuma ga wanda suka kasance suna da Vidmate na, wato Vidmate, kwanakin baya ma mun yi posting ɗin Vidmate ɗin a wannan channel ɗin. So wanda ya kasance suna da shi, sai su je kan bidiyon kamar yadda yake haka. Ka je kan bidiyon, sai ka taɓa wannan dot dot guda ukun, sai ka yi copy na link ɗin. Wanda in kai copy na link ɗin, sai ka buɗe Vidmate ɗinka. Shi ma sai ka paste na link ɗin a nan. Wannan kai pasting shi ma shine zai yi running ko ya yi searching na bidiyon. Wanda in yi searching ɗin shi, gashi a nan wajen. To daga nan akwai wannan abun wanda shine yake nuna kamar za ka ɗauko shi kenan. Sai ka yi selecting na girman size ɗin da kake so ka ɗauko, wato yanayin nauyinsa megabyte 15 ne ko 20 ko 3. Bayan ka gama, sai ka taɓa alamar downloading. Wanda kana taɓa downloading shine za ka ga ya fara downloading da kansa. So ta wannan hanyoyin ne za ka ɗauko bidiyo a Facebook. A kasance da Arewa Teach a kowane lokaci domin samun tutorial masu alaƙa da ilmantarwa da faɗakarwa. Kada a manta a taɓa alamar subscribe, a kuma taɓa alamar like da yin comment.